Bismillahir Rahmanir Rahim. In baki da gashin wance. Babi na 11. MD nufarta ya ganin haka, inda ya ja hannunta da ke kan fuskarta, wanda ta zabga tagumi da shi. Cikin wani hali, jan hannunta ɗin da ta ji an yi ya sa ta yi firgigi tare da kallon shi. Fuskar shi a tamke take babu alamar wasa, ya ce, "Ki tashi ki shirya, ke nake jira." A hankali ta furta, "Ina za mu?" Bai ba ta amsa ba ya fita daga ɗakin inda ya yi nashi ɗakin. Safina shiru tai tana tunanin ina za su je to. Lokaci ɗaya ta ce, "Ko dai gidanmu zai kai ni. Kai anya kuwa, i zai iya." Wannan tunanin da ta yi sa ta fara haɗa kayanta da sauri. Bayan ta gama ta rufe jakarta tare da shiga toilet ta yi wanka. Ko da ta fito wata jallabiya ta saka, dama duk su take sawa tun da ba a mata ɗinki ba. Tana cikin kama gashin kanta ya shigo ɗakin. Kallon sama da ƙasa ya mata sannan ya ce, "Ke baki da wasu kaya ne sai irin wannan?" Bata tanka shi ba sai ci gaba da kama gashinta da ta. Jin shi ta ya matso ta ta baya tare da rungumo ta yana faɗin, "I hate ina ma mutum magana ya ignoring ɗina. I'm talking to you." Ai tana jin haka ta yi saurin lumshe ido. Wani abu ta ji ya tsaya mata a wuya mai zafin gaske. Daidai saitin kunnenta ya sa bakin shi tare da mata magana kamar mai raɗa. "Ba ki da wasu kaya irin atamfa haka ko leshi?" Idon tana lumshe ta ce, "Ba a ɗinka ba." "Ok," ya ce mata duk a cikin kunnenta. Tare da faɗin, "Kin fara jin sona a ranki?" Da sauri ta buɗe ido tare da faɗin, "Allah ya kyauta in so ka, har abada ba zan taɓa son ka ba. Gwara ka bar wannan." Jiyo ta ya ta dawo ta gaban shi ya ƙura mata ido. Alamar ta ci gaba da faɗa mishi magana tana kallon shi. Ganin irin kallon da yake yi mata ne ya sa ta yi shiru tare da yin ƙasa da kai. Domin cikin idonta yake kallo, and ita ba ta son hakan. Ganin ta yi shiru tare da yin ƙasa da kanta ya sa shi yin gajeren murmushi mai kama da mamaki. Still idanuwan shi na kanta yana kallon fuskarta, duk da ta yi ƙasa da kanta. Shi har yanzu yana mamakin irin rashin kunyarta. Ga ta ƙarama amma sai rashin kunya, kuma ba ta da tsoro. But anyway, burin shi yanzu shine ta fara son shi, and at that time zai sallame ta. Jan hannunta ya tare da faɗin, "Muje." Kai tsaye motar shi suka nufa, hannun shi na riƙe da nata. Shi da kanshi ya buɗe mata ƙofar motar ta shiga baya. Sannan ya koma shi da direba domin ya ɗauko mata kayanta. Bayan sun ɗauko kayan aka saka a mota, inda shi ma MD ya shiga baya inda Safina take suka kama hanya. Direba ke tuƙawa. Kai tsaye gidan mom ɗin shi suka nufa. Ko da suka ƙarasa ya kalli Safina tare da faɗin, "Muje." Fita ta inda ya zagaya ya kamo hannunta suka yi ciki. Yana manne da ita duk da tana ture shi amma ya ƙi sakinta. Haka suka shiga falon gidan wanda Safina bata taɓa zuwa ba sai yau. A falon gidan Safina ta ga hotunan su, ganin har da Yasmin da MD da Mom da Dad ya sa ta gane gidan iyayen shi ya kawo ta. Sakin ta inda ya shiga ciki. Zama ta ganin haka. Jim kaɗan sai ga Mom ta fito. Sak MD matar tana da matuƙar kyau sosai. Wani irin kunya da kwarjini ya kama Safina tun da ta ga Mom ɗin ta fito. Fuska a sake Mom take faɗin, "My daughter, come and give me a hug." Safina cikin jin kunya ta tashi tare da nufar Mom ɗin ta yi hugging ɗinta. Mom ta ce, "Masha Allah, yarinya ta kyakkyawa, tabarkalla." Safina cikin jin kunya take gaida Mom tare da faɗin, "Zo ki zauna." Bayan Safina ta zauna Mom ta ce, "Kai MD, yarinyar kyakkyawa." MD ya ce, "Mom, ai yaronki ya iya zaɓe sosai." Safina wani irin haushi ta ji ya bata da ya faɗi haka, amma babu damar ta ƙaryata shi, domin ba za ta iya hakan ba. Mom ta ce, "Safina, ba dai ya yi miki komai ko? Dan na san shi da saurin fushi, in yana miki ki faɗa min." Idon MD na kan Safina domin yana son jin mai za ta faɗa. Jin ta yi tana faɗin, "A'a, baya min komai." Ido ya lumshe yana mamaki da bata faɗa wa Mom wani abu ba. Yau for the first time ya ji yarinyar ta burge shi. Ya tabbata tana da sirri. Shigowar Yasmin ya sa ya ɗago kai. Ai Yasmin da gudu ta nufi Safina tare da sakin ƙara tana faɗin, "Yaushe kuka zo?" Ta runguma Safina tana faɗin, "Kai, ina ta so in zo in duba ki." MD ya ce, "Kar ki karya min mata." Yasmin ta ce, "To fa," tare da kama baki alamar mamaki. Jan hannun Safina ta yi suka yi ɗakinta, inda Safina ta zauna a kan gadon ɗakin Yasmin ta yi ta janta da hira. Ita ma Safina sakan jiki ta yi suna fira, inda suka fara firar school. Yasmin ta ce, "Kin gama ne? Wani school kika yi?" Safina tana ƙoƙarin magana MD ya shigo ya nufe ta tare da zama kusa da Safina. Ya ɗaura hannun shi akan kafaɗar Safina yana faɗin, "Mu je kar mu yi dare." Safina kunya ta ji ya kama ta a gaban Yasmin. Ganin bata tashi ba ya ɗago ta. Yasmin ta ce, "Bros, tafiya tun yanzu maimakon ka bari an jima?" Ya ce, "Nope, yanzu za mu tafi. Yauwa, ina buƙatar tela mai miki ɗinki domin zai ɗinka ma Safina ita ma." Safina mamaki abin ya bata, ashe dama ya san sunanta. Yasmin ta ce, "Okay, zan ma tela ɗin magana."
Fita suka yi inda Mom ta ba Safina kaya kala-kala, ciki har da kayan gyaran jiki, kuma kowanne ta yi rubutu akan yadda za ta yi amfani da shi. Haka suka tafi inda suka ɗau hanyar Kaduna. Safina ta ji daɗin yadda Mom ɗin MD ta karrama ta, musamman yadda ta ɗauke ta kamar 'yarta. Cikin ranta take faɗin gaba ɗaya 'yan gidan suna da kirki amma ban da shi, MD wanda ba shi da imani. Nan kallon shi ta yi cikin ido ta ga yana danna waya, hakan ya sa ta ci gaba da kallon shi. Cikin ranta ta ce mutum har mutum amma babu hali. Lokaci ɗaya ta yi tsaki amma mara sauti, tare da furta wannan abun ne zan so Allah ya kyauta. Gwara in mutu da in so shi wallahi, domin na tsane shi tsana iya tsana. Ɗagowa ta yi kaɗan caraf ta ga ita ma shi yake kallo. Ai da sauri ta juyar da kai gefe, inda ya ce mata no need ki dinga satar kallo na, kawai gwara ki tsaya ki kalle ni da kyau. Safna wani irin kunya ne ya kama ta sosai, lallai ya ce wani abu. Tunda ta juyar da kanta bata ƙara waigawa inda yake ba, har suka shiga garin Kaduna bata san sun zo ba, domin kanta na ƙasa, kuma ba ta son ta ɗago kar ya raina ta ya ce tana kallon shi. Jin tsayuwar mota ya sa ta ɗago kai ta ganta a wani ƙofar gida. Buɗe gate aka yi inda aka shigar da motar. MD ya kalle ta tare da faɗin muje. Bata musa ba ta fito suka shiga cikin gidan mai shegen kyau, sai dai ba shi da girma, amma fa ya haɗu sosai. Iya haɗuwa gidan ya haɗu. Falon gidan sai ƙamshi ke tashi. Gashi an tsara falon ya haɗu sosai. Kallon ta yayi yanda ya ga ta tsaya kuma da dukkan alama jikinta a tsorace yake. Nufanta yayi tare da yin hugging ɗinta ya ce menene matsalar ki? Bata ba shi amsa ba. Sannan bata yi yunƙurin ture shi ba. Ya ci gaba da faɗin wannan gidan na siya just saboda ina son in na zo Kaduna na dinga sauka. A nan ban son zuwa hotel. And ke ma in kika zo a nan za ki dinga sauka, no need ki je lungun gidanku. Ture shi tai amma ko gizo bai yi ba. Ganin haka ya sa ta fara hawaye tare da faɗin Alhamdulillahi duk da gidanmu lungu ne kuma iyayena ba su da hali. Na fi son zama a can akan zama da kai. Wallahi ina fatan mutuwa domin zai fi min akan zama da kai. MD, inda ka san yanda kake a cikin raina da baka zo inda nake ba. I hate you. Ka raba ni da duk wani farin ciki nawa. Duk wani abu da ya fito daga gare ka bana son shi. Wallahi na tsani abun. Ban taɓa jin son wani abu naka ba a rayuwa, haka kuma ba zan taɓa ba saboda ko da nan gaba in na yi tsawon rai. MD murmushi ya tare da faɗin anyway, idan kina son ki je lungun gidanku ki kwana zan bar ki. I'm sure za ki gane bambanci. Ke da kanki za ki dawo gare ni kina begging ɗina akan ba za ki iya kwana a nan ba sai gidan MD. Dan shiru ya can ya ce I don't know why kike da girman kai. Kar ki manta even your dad baya son ki, domin ko wani uba idan yana son yar shi ba zai saida ta ba kamar yadda babanki ya. So kin ga ko da kin je gida babanki zai dawo da ke wajena just for money. Domin babanki na ga akan kuɗi zai iya aikata komai tunda ya siyar da 'yar cikin shi. Duk wanda ya haka I'm sure he can do anything.
Ina tabbatar da babanki zai iya ba da ke a yi tsafi da ke domin ya samu kuɗi. Ban sani ba amma saboda ya ga kuɗi ya ruɗe ya bani ke. Ban taɓa ganin mutum mai son kuɗin shi ba. Safina ture shi ta yi da ƙarfi domin wani irin ƙarfi ta ji ya zo mata, tare da ɗaga hannunta ta sauke mishi wani irin mari ji kake tas. MD ido ya ƙura mata sanda ta sauke hannunta tana wani irin nishi alamun a zuciya take. Kallonta yake ta yi sai dai idon shi ya kaɗa ya yi ja. Tana nan tsaye tana sauke wani irin nishi hawaye na zuba a idonta. MD kamo hannunta ya yi wanda ta mare shi da shi tare da juyo hannun yana kallo. Daga dukkan alama mamaki yake yi. A hankali ya fara magana kamar haka. Ni kika mara? Kuka ta fashe da shi sosai mai sauti tare da shashsheka kamar an yi mata rasuwa. MD ya ce, kin ƙara aikata wani babban kuskure. Kin ƙara nanata abin da ya sa na kawo ki nan. But anyway, shiru ya kafin ya ci gaba da faɗin. You slap me with this hand. I want you to go on your knee and apologize to me right now. Safina tana nan tsaye ko gizo bata yi ba, domin ita a yanda take ji yanzu, yanda ya gama ci ma iyayenta mutunci komai zai mata yanzu za ta iya da shi. Abu ɗaya ne dai ta sani shine duk abin shi ba zai iya kashe ta ba, sai dai ya ta bata wuya. Kuma daga yanzu ta ɗau ɗamarar rama duk wani abu da zai yi mata, tunda baya ganin mutuncin wanda suka kawo ta duniya. Duk da dama ya aure ta ne don ya ƙuntata mata, amma ai ya kamata ya raga ma iyayenta. Ko ba komai iyaye ba abin rainawa ba ne. Jan hannunta ya da ƙarfi wanda hakan ne ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da ta afka, inda ya ci gaba da faɗin, I'm waiting for you. Safna da zuciyarta take a bushe a halin yanzu ta ce ba zan iya ba, har abada ba zan sake baka haƙuri ba. MD, ka kashe ni, don Allah ka kashe ni in dai hakan zai yi maka daɗi.
Jerking ɗin shi ta yi tana kuka tare da faɗin, "Ka kashe ni." Ƙasa ta yi tana rusar kuka mai ban tausayi. MD murmushi ya tare da faɗin, "Ba zan kashe ki ba, amma lokaci zai zo da za ki ƙaryata hakan. Ina son ki zauna a raye, ke ba da auren saurayinki ba, haka ke ba da jin daɗi ba. In dai kin ga kin yi farin ciki, sai na tabbata wannan shegen girman kan naki ya tafi ya bar ki." Dago ta yi tsayar da ita tare da kallon fuskarta, yanda take hawaye kamar ana zuba mata ruwa a fuskarta, yanda hawayen ke zubar mata. Gaba ɗaya idon shi ko ƙyaftawa baya yi, yana kallon fuskarta. Idonta ya yi ja ya kuma kumbura. Lokaci ɗaya ya wani ɗan gajeren murmushi tare da rungumo ta jikin shi. A hankali ya fara furta, "Safina, mai yasa kike da taurin kai irin haka? Mai yasa ba kya jin magana? Mai yasa zuciya ya yi miki yawa? I admit that ba na son ki, na aure ki just to hurt you, but kin ƙara repeating the same mistake da kika aikata ya sa na aure ki." Safina kuka take gaba ɗaya ta kasa magana saboda takaici da raɗaɗi. Ganin irin hawayen da ke bi mata fuska ya sa ya janyo ta jikin shi tare da rungume ta. Sun yi wajen minti 7 rungume, ko in ce ya rungume ta, kafin ya fara magana kamar haka. "Safina, mai yasa kike son in rabu da ke?" A hankali ta ce, "Saboda ba na son ka, kuma kai ma ba ka so na." Ya ce, "Kina da tabbacin saurayinki zai aure ki?" Ta ce, "Sosai, na san kamar yana so na, kuma na tabbata ko ya nake zai aure ni. Ko da bai aure ni ba, bana buƙatar zama da kai. Ina buƙatar in tafiya ta. Bana buƙatar zama da kai." MD ya murmushi tare da faɗin, "Okay. But mai yasa da na mare ki kika rama that time?" Ta ce, "Saboda kai ne baka da gaskiya and ban ga laifina da na maka ba da ka mare ni. Amma ina baka haƙuri akan abin da na aikata, ka yi haƙuri ka sake ni, na tabbata abin da kake zan ci kenan. Gashi na faɗa, ka yi haƙuri." Ya ce, "Idan na barki na zama loser, 'cause I promise sai kin ce kina so na." Safina ta katse shi da faɗin, "I love you." Gaba ɗaya dukansu shiru suka yi na wani lokaci inda MD ya kasa furta komai. Sai Safina ɗin ce ta yi magana da faɗin, "Na faɗi abin da kake buƙata yanzu. Ka tabbata ni ce loser, you are the winner." A hankali ya ce, "Yes, I'm the winner like always. Ban taɓa losing ba. Komai nawa is different from others. Safina, like I promise, in dai kika fara sona, I will divorce you. Duk da kin ce you love me, I know the words is not from the bottom of your heart. But anyway, ni ma bana buƙatar hakan, sai dai even if I let you go free, your guy will not marry you. And zaki ce na faɗa miki ba zai taɓa auren ki ba." Safina ta ce, "Ko da ba zai aure ni ba, bana buƙatar zama." Hannunta ta sa akan alamar yana mata ciwo. Da yake yana rungume da ita ne bai san me yake faruwa ba. Jiri ta ji yana ɗibar ta sosai har wani dishi-dishi take gani. Lokaci ɗaya ta daina jin komai. MD ganin ta yi mishi nauyi ya sa ya janyo ta ya ga ba ta motsi. Cikin tashin hankali ya ɗauke ta ya mota da ita, inda suka fita suna bulayi, can suka ga hospital suka shiga, nan aka amshe ta aka fara duba ta. MD gaba ɗaya a tsorace yake don shi yana tunanin ta mutu ne. Dakta bai daɗe ba ya ce MD ya zo ofis ɗin shi. Kai tsaye ya nufi ofis ɗin inda ya umarci MD ya zauna. Bayan ya zauna yake ce ma MD, "Congratulations, matarka na da cikin 3 weeks. Kuma I will like to give you some advice. Tana cikin damuwa domin jininta ya hau. Which mai ciki bai kamata a ce jininta na hawa ba. 'Cause idan yana hawa za ku iya rasa cikin. Mace mai ciki tana buƙatar kwanciyar hankali. Kuma sai shawara ta biyu, ina so ka yi 2 years baka sadu da ita ba. Amin ka yi 2 years baka yi sex da ita ba, don na ga akwai matsala. Make sure ka rinƙa sa ta cikin farin ciki." MD tun da dakta ya faɗa mashi tana da ciki, gaba ɗaya wani murna ne wanda bai taɓa ji ba ya kama shi. Har ga Allah yana son yara. Sai dai Kausar ita har yanzu shiru. Which abin da ya lura kamar ba ta ra'ayin yara ne yanzu. Sai dai takan ce mai ita ma tana son ta haihu. Amma in yi mata maganar su je hospital sai ta basar. Yau gashi Safina wacce bai taɓa tunanin sex ɗin da ya yi da ita zai sa ta samu ciki ba, sai gashi ta samu. Ai ban san sanda ya saki wani kyakkyawan murmushi ba. Daga hannu yayi ya fara gode wa Allah da wannan babbar kyautar da ya bashi. Wai yau shine zai zama uba, ikon Allah. Dakta ne ya katse mai tunani da faɗin, "Kai, gaskiya na ga alama kana cikin farin ciki. Ko in ce kana son wannan matar taka da kuma unborn baby ɗinku." MD ya dariya tare da faɗin, "Sosai wallahi. Ba ga yadda nake jin daɗi ba. I'm so much happy today. Yau na ji good news da ban taɓa jin shi ba. I'm a businessman, na riƙe abubuwa da dama a wajena. Na ji labarin manyan abubuwa, na yi nasara da dama, amma ban taɓa jin farin ciki like today ba. Ina son yara in my life." Dakta ya ce, "Haba, sai yasa nake ta tunanin kamar na san ka, ashe MD ne. Sai da na ji ka ce kai ɗan kasuwa ne.
MD murmushi ya tare da faɗin, "Dakta, zan baka babbar kyauta na albishir, amma ba yanzu ba. 'Cause na fito babu waya a hannuna saboda a ruɗe na zo, amma na maka alƙawarin zan ganka, zan iya ganin ta?" Dakta ya ce, "Eh." Tare da dakta suka fita, inda dakta ya kai shi har ƙofar ɗakin da Safina ɗin take, amma bai shiga ba. MD ya buɗe ƙofar tare da shiga. A kwance ya ganta tana zubar da hawaye, fuskar ta ya kalla, ga bakinta da ya fasa mata ɗazu a kumbure. Gaba ɗaya tausayinta ya ji ya kama shi sosai, tare da yin dana sanin biye mata da yake har ya yi hurting ɗinta. Hannun shi ya sa ya fara goge mata hawayen da ke fuskar ta. Firgigit ta tare da ƙoƙarin tashi, ya sauri ya riƙo ta tare da faɗin, "Let me help you." Zaunar da ita idon ta na hawayen, cikin sanyin murya ta fara magana kamar haka. MD, yau for the first time ta kira sunan shi a gabansa, ta ce, "Don Allah ka min abin da nake buƙata tun kafin in mutu. Na fi son ko da zan mutu in mutu ban da aurenka a kaina." Hannun shi ya sa ya toshe mata baki tare da faɗin, "Ki daina." Tana ƙoƙarin cire mashi hannun shi ya ce, "Na ce ki daina ko?" Safna cire hannunta ta daga nashi, amma still tana kukan. Zama ya a kusa da ita akan gadon tare da kamo hannunta duka biyun ya matse da nashi. Sannan ya fara magana kamar haka. "Safna, ki faɗa min duk abin da kike so in yi miki in dai bai fi ƙarfi." Katse shi tai tun kafin ya ƙarasa ta ce, "Saki na nake son kai, shi kawai nake buƙata." Idon shi na kan kyakkyawar fuskar ta yana kallon ta. Safina kallon shi tai ta ga ita yake kallo, hakan yasa ta juyar da kai da sauri. Ya ce, "Safina, zan miki komai amma ban da saki." Ta ce, "Ba na buƙatar komai, kawai saki nake so, don Allah ka sallame ni ba don ni ba." Ya ce, "Idan na sallame ki, ajiya na da ke jikinki fa?" Ta ce, "Wani ajiya? Ajiya me?" Ya ce, "Ciki na da ke jikinki." Ta ce, "What? You mean um?" Tun kafin ta ƙarasa ya ce, "Yes, you are pregnant." Ai wani zabura ta yi tare da ƙoƙarin tashi, amma ina, ya riƙe ta gam tare da faɗin, "Mai ke damunki?" Safina kuka ta saki mai sauti tare da faɗin, "Na shiga uku, na lalace. Shikenan yanzu ka gama da ni, ka lalata min rayuwa, ka yi nasara a kaina. Na shiga uku, wallahi ba zan yarda ba, ba na son wannan cikin, ni ba zan haihu da kai ba wallahi." Hannun shi ya sa ya toshe bakin nata tare da faɗin, "Ba da ni kike faɗa ba, kina yi da Allah ne, domin shi ne wanda ya baki kyautar da wasu suna nema amma ke kina gudu. Tabbas kin raina kyautar da Allah ya miki, kar ki manta komai ya samu bawa Allah ya rubuta, hatta aurenki da na shi ma rubutaccen abu ne. Sai yanzu na fahimta amfanin haɗuwa na da ke, na tabbata wannan rabon ne. Idan kika ce za ki yi jayayya da ikon Allah, to tabbas za ki da na sani. Na tabbata rabon mutum bai wuce shi. Wannan saurayin naki Allah ya sa ke ba matar shi bace, ta yiwu inda an yi auren ɗaya ya rasu, saboda akwai rabo tsakanina da ke wanda gashi nan yanzu a jikinki." Safina gaba ɗaya duk maganar da ya faɗa jin shi kawai take, amma ita wannan cikin yadda ta tsane shi ban tunanin ta tsani MD haka. Ita abu ɗaya ta sa ranta shine ba za ta yarda ta haihu ba, domin har yau ita tana ganin kamar zai aure ta, kuma da shi take burin haihuwa ba da MD ba. Yanzu in Kamal ya ganta da ciki ai zai ce ta yaudare shi, dama ba ta son shi bayan fyaɗe MD ya yi mata. Janyo ta MD ya jikinsa tare da shafa mata baya yana faɗin, "Safina, ina neman alfarma, please ki cire ma kanki tunani da kuma damuwa. I promise zan yi miki duk abin da kike so amma ban da saki. Kawai saboda lafiyar yaro na." Safina wani ƙullutun baƙin ciki ta ji ya kama ta. Wato saboda cikin da take ɗauke da shi shine yake wannan ikirarin zai mata komai. Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "I will teach you a lesson." Shafa mata baya ya ta yi inda ta yi shiru tana jin daɗin hakan kuwa. Uwa uba ga ƙamshin jikinsa da ke bugun mata hanci, wanda yake mata daɗi. Gaba ɗaya ta kasa ture shi daga jikin nata. Sai wani lumshe ido da ta fara tana wani ƙara buɗe hanci don ta ji ƙamshin da kyau. Da lokacin da bata san tana da ciki ba hankalinta kwance, bata damuwa da ƙamshi ko wani abu. Amma tun da ya faɗa mata tana da ciki, wanda ko minti 5 bai yi da sanin ta tana da cikin ba, gaba ɗaya sai ta ji komai nata ya canza. Sai ta ji wasu alamomi na daban a tare da ita. MD ne ya katse ta da faɗin, "Mai zaki ci?" A hankali ta ce, "Babu komai, ina son in koma gida in yi wanka, ba na son kwana a nan." MD ya ce, "Ki yi haƙuri har dakta ya ba mu permission ɗin tafiya. Ina jin tsoron mu je gida wani abu ya faru, kuma na san maybe gobe ya ce mu tafi tunda na ga you are okay." Safina shiru ta yi don ta san ita ɗaya zai bari ta kwana, za ta yi amfani da damar ta ta gudu. Ta je ta ga mamanta wacce ta yi bala'in kewa. MD ya ce, "Kin yi na bar phone ɗina a gida, haka zan haƙura sai gobe ni ma. 'Cause babu inda za ni in bar ki a nan." Safina bata so hakan ba.
Sai ita ma ta wani gefen tana buƙatar ta zauna ɗin ko don ƙamshin shi da ta ji tana so. To masu saurare, bari.